Ta 25, Suratul Furqan tana daga cikin jerin surori na 25 wanda za mu tashi yau Lahadin nan idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kai ya ba da iko. Sannan za mu ji maganganu na malamai akan me Ubangiji Subhanahu wata'ala yake nufi, me fassarar tabaraka. Tabaraka, iya tabaran kawai, menene abin da Ubangiji yake nufi da shi wannan kalma? Sannan za mu samu a cikin wannan sura wanda ƙur'ani yana da sunaye daban-daban, sunayen ƙur'ani ɗin kala daban-daban, malamai sun ce ya fi guda 50, wanda kuma kowanne ɗaya daga cikinsu a cikin Alƙur'ani yake, ba daga wani littafi aka fitar da shi ba, sunan ƙur'ani ne kuma a cikin Alƙur'ani. Da a cikin wannan sura za mu ji. Sannan za mu ji irin kwaɗayi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi wajen ya zai yi ya ga mutum ya ba da gaskiya, ya yi imani, sannan kuma ya samu cikakken abin da ake samu, shi ne ya samu cikakken sakamako a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, shi ne aljanna. Da a cikin wannan sura idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda za mu ji irin waɗannan abubuwa. Sannan za mu ji irin garaje da wanda yake yi a cikin sha'anin Manzon Allah da san ya wulaƙanta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji wani irin sakamako Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi masa tun a nan duniya kafin kuma ya je lahira. A cikin wannan surar ne za mu ji menene matsayin abota, me ake nufi da abota, wa ya kamata ka riƙe aboki, ko yana gaya maka gaskiya ko baya gaya maka gaskiya, ya kamata ka riƙe shi ya zamanto aboki, ko kuma a'a, dole aboki sai ya zamanto wanda zai gaya maka gaskiya ne ko da daɗi ko babu. Sannan idan aka ce mutum abokinka ne, kai ƙoƙarinka ka faranta masa, ko kuma a'a, ƙoƙarinka ka ga abin da zai faranta maka duniya da lahira, ko kuma ƙoƙarinka ka ga kawai kai dai ka faranta masa a nan gidan duniya, in kuka je lahira duk abin da zai faru ma ya faru. To duk a cikin wannan sura ɗin za mu ji irin ƙalubale na wasu kafirai da suka haɗu da mai tsira da amincin Allah a cikin wannan sura ɗin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفرقان مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wannan surar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sauke ta a Makka. Wasu malamai suka ce illa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يكروا عليها صما وعميانا izuwa dai rahima wajen ayoyi guda 10. Wasu malamai suka ce waɗannan su ne waɗanda ba makiya ba, madaniya ne, a Madina aka saukar da su. Wannan surar tana da aya 77. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Tabaraka ay ta'ala, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka. Allazi nazzala al-qur'ana, wanda ya saukar da alqur'ani, li'annahu, domin shi qur'ani, farraqa bainal haqqa wal batil, shine ya rarrabe tsakankanin gaskiya da ƙarya, ma'ana shine ya fito da ƙarya ƙarya, ya fito da gaskiya gaskiya. Kamar kana tambaya akan wa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saukar da wannan littafin nasa, ya ce ala abdihi.
Akan bawansa. Wane ne bawansa? Muhammadu, shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Liyakuna lil alamin naziran, domin shi manzo alaihi salatu wassalamu ko kuma shi Alqur'ani din ya zamanto abin gargaɗi ne ga mutane da aljanu, dunal mala'ikati, banda mala'iku. Naziran ai mukhawwafan, mai tsoratarwa, min azabillahi tabaraka wa ta'ala, daga ainihin wato azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akwai Abdullahi bin Abbasin, yana daga cikin malamai wanda masara fassara Alƙur'ani ne, amma kana ya tawaqqafu fi tafsir salas kalimatin min Alƙur'ani. Duk lokacin da ya zo fassara wasu kalmomi guda uku daga cikin Alƙur'ani, yakan tsaya. Kamar ɗan Abbas yana nufin cewa bai fa gano menene fassarar waɗannan kalmomi guda uku ba, shi yasa baya ba da fassarar su kai tsaye. To ɗan Abbas da ya ga bai fahimci waɗannan ayoyin ba ko waɗannan kalmomi ɗin, tafiya yake yi daji, ma'ana ƙauye. Sai ya shiga cikin ƙauye, saboda su mutanen ƙauye larabancinsu ya fi na mutanen gari inganci, akwai kuma sun fi larabawan gari fasaha. Sai yake tafiya ƙauye don ya je ya samo fassarar waɗannan kalmomi guda uku waɗanda suke riƙe shi. Yana cikin ƙauye yana neman fassarar waɗannan abubuwa, faja a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, yas'alu ibnuhu sagiran, yana tambayar wani ƙaramin yaransa. Ƙala lahu, sai shi yaron yake gaya wa wannan baban nasa, "Baba, ja'ar raqim wa akhadha mata wa tabarakal jabal." Waɗannan kalmomi guda uku su ne kalmomin da ɗan Abbas yake shakkun cewa ga fassarar su kai tsaye, tun daga kan tabaraka zuwa arraƙim kanu min ayatina ajaba ko da kuma mata. Waɗannan abubuwan, kalmomin nan guda uku su ne ɗan Abbas suke rikita shi, bai gane menene ainihin fassararsu ba, sai ya tafi ƙauye. Wannan yaro da ya gaya wa babansa cewa ja'ar raqim wa akhadha mata wa tabaraka alal jabali, to shikenan ɗan Abbas sai ya ga ya gano fassarar raqimu, ya gano fassarar mata, ya kuma gano fassarar tabaraka. Daga nan ya gane cewa to ahe abin da ake nufi da waɗannan harfofi guda uku, cewa kowanne ga abin da ya ɗauka. Shi ahe da ya ce ja'ar raƙim, ɗan Abbas da ya kasa fahimtar menene fassarar raƙim, ashe da Larabci ana kiran kare arraƙim. Sai ya gano cewa to waccan raƙimin da take bashi wahala, to yanzu ya samu fassararta, alkalbu, ya samu fassarar kare ce. Mata da yake shakkun menene hakikanin fassararta, tunda yaron ya zo ya ce wa akhadhal mata, sai ya gano ahe shi wannan karen zuwa ya ɗauki wata takarda ko wani tsimma wanda su Larabawa suke ɗan jiƙa shi, sai suke goge-goge da shi, shi suke kira da mata. Sai ya gano ta fassarar tabaraka, da karen ya zo ya ɗauki ita wannan takarda ɗin ko wannan jiƙaƙƙen tsimma ɗin, kawai shi kenan sai ya hau kan dutse. Sai ya gano fassarar waɗannan abubuwa guda uku: arraƙim sunan kare ne, mata sunan takarda ne ko tsumma wanda almabalul, wanda aka damsasa shi da ruwa ake goge-goge. Sai ya gano kuma tabaraka ai ɗaukaka ne. Daga nan sai ya samo fasarar waɗannan abubuwan guda uku, shine tabaraka ai takasara a khairullahi, albarka ta Ubangiji subhanahu wata'ala ta yawaita, ko kuma tabaraka shi Ubangijin subhanahu wata'ala ya ɗaukaka, wanda ya saukar da Alƙur'ani ala abdihi, bisa bawansa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu, Li yakuna lil alamina, domin shi Alqur'ani din ko manzon Allah din ya kasantu lil insi, ga mutane, wal jinni, da kuma aljanu, su ne al'alamina a nan, dunal mala'ikati, banda mala'iku, naziran, ya zame musu abin gargaɗi, mukhawfan min azabillahi, abin da yake tsoratar da su da azabar Ubangiji subhanahu wata'ala, in lam yu'minu bihi, idan ba su ba da gaskiya da shi ba.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Alladhi lahu mulku samawati, kamar kana tambayar har yanzu dai fa ban gane wanda ya saukar da Alƙur'anin nan ba bisa bawan nan nasa wanda ya zamanto mai gargaɗi ne daga barin shiga gidan wuta, mubashiran, kuma mai albishir da shiga gidan aljanna, liman ada'ahu, ga wanda ya bisa. Allah ya sake cewa alladhi lahu mulku samawati, wanda ya saukar da wancan Alƙur'anin shine wanda yake mallakar sammai da ƙasai, walam yattakiz waladan, bai taɓa riƙar ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya cikin halitta, wa khalaqa kulla shay'in min sha'anihi, yana daga sha'anin Ubangiji shi da ya halicci komai, faqaddarahu taqdiran, ai fasawwarahu taswiyatan. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala faqaddarahu din, ai fasawwahu taswiyatan, sai ya daidaita wannan abin daidaitawa. Ko fasawwahu taswiyatan, sai ya daidaita wannan abun bayan ya halicce shi ɗin daidaitawa. Abinda Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi a nan shine ai addalahu, ya daidaita wannan abin ta'adilan, daidaitawa. Addala ko ala wazani fa'ala ko yawwa, kuma ta'dilan daidaitawa shine tafdilan. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita wannan abin da ya halitta, shine ya suranta shi yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya so, ai ala hasanin, bisa kyawun yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya ga wannan abin. Wattakazu aya ce ko?
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wattakazu kuffar, kafirai sai suka riki, min dunillahi, aiko ma bayan Allah, alihatan, suka riƙe su abun bauta, hiyal asnamu, su ne gumaka, la yakhluquna shay'an, su kuma gumakan ba su halicci komai ba, ba kuma su halitta komai ko da nan gaba. Wa hum yakhluquna, hasali ma su ɗin halittar su ake yi, su ɗin halittar su aka yi. Wala yamlikuna li anfusihim darran, su gumakan ba za su iya ture wa kansu cuta idan ta zo ba. Tun daga gatari sai da na Ibrahim ya rataya akan babban, ya san kuma ba shi ya aikata wannan abun ba, amma yana ji yana gani ya kasa ture wa kansa wannan gatari ɗin. Ƙananan kuma suna ji suna gani, aka zo aka faskara wancan suna kallo a gabansu, wannan ma aka sake kwantar da shi aka faskara, ba wanda ya gudu a cikinsu. Shine wala yamlikuna li anfusihim darran, ba sa iya amfanar wa kansu da kansu daf'an, su ture wani abin da zai cutar da su ba za su iya ba, wala naf'an, ba sa kuma iya jawo wa kansu amfani, ba abin da za su iya wa kansu su gumaka ɗin. Wala yamlikuna mautan, sannan ba su mallaki mutuwa ba, idan baka bauta musu ba a ce za su kashe ka, ba su mallake ta ba. Wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba, a ce bayan ka mutu su sake raya ka, yosu ɗin kansu ma matattu ne. Wanda ba shi da rai ina kuma zai iya yi wani rai?
Ba zai iya ba. Li'adin, ga wani abu guda ɗaya, ihya'an li'adin, ba za su iya raya komai ba. Ko can baya mun baro wa in ya khluqu humuz zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu, ko ra'ufa ɗalibu wal madalub. Ubangiji subhanahu wataala ya ce abinda aka saka musu a jikinsu ma na turare ko na gol ko abinda ya kama da wannan, kuda ya zo ya ciri wannan abun, ba za su iya bin wannan kudan su kwato ba, ko kuma su hana kudan ya ɗauki wannan abu ɗin. Wanda bai iya wa kansa komai ba shine zai iya maka wani abu? Ba abin da zai iya ma. Shine ba'asan lil amwati wala nushuran kenan, ba za su iya taso matattu ba bayan sun mutu. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai sai suke cewa in haza, ai ma hadha alquran, wannan alqur'anin bai kasantu ba, shine ma'ana bai zama ba, illa ifkun iftarahu Muhammadun, cewa wai kawai kiran ƙarya ne manzo alaihi salatu wassalam ya kirkira, wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, wasu mutane kuma daban suke taimaka masa, hum ahlul kitabi, su ne Yahudawa. Qala ta'ala, Allah ya ce manzo Allah karka ce musu komai, mu muka aike ka kuma mu za mu kare ka. Allah sai ya ce faqad ja'u zulman wa zura, haƙiƙa ja'u sun zo zulman da kafirci, wa zuran wa kizban, da kuma ƙaryace-ƙaryace wanda suka danganta wa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine da suka ce wai shi ya ƙirƙiri Alƙur'ani, wannan kafirci ne. Cewa wasu mutane Yahudawa suna taimaka masa, wannan ƙaryace-ƙaryace ne, shine bihima, da waɗannan abubuwan guda biyu da suka zo. Wa ƙalu airan, sai suke cewa tunda abu ba gaskiya ba ne, dole duk kullum za a iya samun canji, amma idan abu gaskiya ne to kullum a tsaye yake guri ɗaya. Wa qalu airan, sai suke cewa huwa asadirul awwalina iktatabaha. Can da sun ce manzon Allah ne ya kirkira, na biyu sun ce Yahudawa ne suke taimaka masa, nan kuma na uku duk fa a lokaci ɗaya kuma sun ce asadirul awwalina iktatabaha, tatsuniya ce irin ta mutanen can da suka wuce na farko, shine shi ko manzo alaihi salatu wassalamu yake rubuta ta min zalikal qaumi, daga waɗancan mutane ɗin. Wa gayyarahu, sai manzon Allah ya canja ainihin wato ibarar da waɗancan suke basu, yake cewa Allah ne ya aiko shi. Wa hiya tumla taqra'u alaihi liyafazuha, su kuma shine waɗannan mutane ɗin suke gaya masa, shi kuma suke karanta masa yake haddacewa, bukuratan wa asila, ko kuma yake karanta wannan tatsuniya ɗin safiya da maraice, shine gadatan wa ashiyin, ko safiya da maraice. Allah ya ce karkace musu komai, mu muka aiko ka, mu kuma za mu kare abin da muka aiko ka da shi, da kai ɗan aiken namu. Ƙala ta'ala.
قل نزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Ƙala ta'ala, ko Allah ya ce raddan alaihi, yake mayar musu da martani akan maganar da suka faɗa. Ƙul, ya ce ga abin da za ka gaya musu, ba su amsa nan Muhammadu, anzalahu allazi, wanda ya saukar da wannan ƙur'anin, allazi ya aramu sirral gaiba, shine wanda ya san abin da ma gaba, abin da ya ɓuya, fis samawati, abin da ke cikin samman nan, wal ardi, shine ya san abin da ya ɓuya a cikin ƙasai. Innahu kana, shi Ubangiji ya tabbata, gafuran, mai yawan gafara ne, lil mu'minina, ga muminai, rahiman, mai yawan jin kai ne, bihim, a gare su.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Kafirai babu ta yanda za a yi ka ce wai dole sai ka burge mutane, to ka haɗa kanka da aiki wanda kuma muhalun ne, ba mai yiwuwa ba ne. Daidan wani karkataccen wani. Duk wanda ya sa wa kansa he ya burge wasu mutane, to ya haɗu da aiki, kuma ba za ka burge su ɗin ba. Kawai abin da za ka yi ƙwaya ɗaya ne, ka yi ƙoƙari ka burge Allah kawai, shi ne zaman ka lafiya. Amma in dai mutum ne, to ba ta yadda za a yi ka burge shi. Akwai wata shekara da ake tambayan a 'yan bol ɗin Najeriya, ake cewa wane ne wanda ya fi ku iya bol? Suka ce wanda ya fi su iya bol shi ne ɗan kallo kawai. Amma su duk duniya ba wanda ya fi su iya ƙwallo. Saboda me? Suka ce shi ɗan ƙwallo ne yana zaune, daga ka buga da ya yi haka, kuma hi in ka ba shi rabin nakan ba zai iya. Amma yana zaune kuma yana cin gyaran wanda yake yin iya bakin ƙoƙarinsa. Suka ce to su ɗan kallo kawai shine ya fi su iya bol. Su kafirai duk lokacin da Allah suka ce kaza, in ya kawo hujja ya toshe wannan abun, to kuma sabon abu za su sake fitarwa. Shi yasa manzon Allah kaga ya gama rayuwarsa ta duniya, amma har yanzu akwai wanda ganin laifin manzon Allah yake yi. Da Allah to ka gaya min ta yadda za ka kai ku ka kuɓuta wajen mutane. To in ba ka tara hankalinka guri ɗaya ba, sai ka zamanto ka yi biyu babu. Su mutanen baka burge su ba, kuma shi Allah baka yanda yake so ba. Yawwa, amma idan ka dage ka tsaya akan abin da Allah yake so, to shi kenan ka zauna lafiya. Ba yanda za ka yi, kawai shi ne zaman ka lafiya, kawai ka yi abin da Allah yake so. Bayan Allah ya kawo wannan hujjar, ya ce musu kaza da kaza da kaza, suka ganin an toshe, sai kuma suka ce to wa qalu ma li hadha rasul, wai wannan din mun ji wai da yake cewa shi manzon Allah ne, gashi nan sai ai kwana biyu uku a gidan shi ba ai abinci ba, kuma ya ce shi annabin Allah ne. To mali hadar rasuli ya akulu da'ama, tunda shi annabin Allah ne, Allah ne ya turo shi, ya ake yake cin abinci kamar yadda mu muke ci? Wa yashrabu mimma tashrabuna, yake sha irin yadda muke sha. Wayamshi fil aswaqi, kuma har yake zuwa kasuwa, kuma ya ce shi annabin Allah ne. Kai, a'a, da annabin Allah ne, laula halla, me ya hana unzila ilaihi malakun, me ya hana Ubangiji ya saukar ma manzan Allah tare da shi a saukar da mala'ika, fa ya kuna ma'ahu naziran, sai ya zamanto shi wannan manzan Allah duk inda manzan Allah ya tafi, shi wannan mala'ikan suna tare da manzan Allah. Idan manzan Allah ya ce muku Allah ya ce a bauta masa shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya, Lata da Uzza ba abun bauta ba ne, wannan mala'ikan ya dinga cewa gaskiya ne annabi Muhammadu, ƙwarai haka Allah ya turo ka. Ai matakai ne na rashin yadda. Yawa, matakai ne na rashin yadda. Fa yusaddiquhu, ko shi wannan mala'ikan duk abin da manzon Allah ya faɗa sai ya dinga gaskanta shi. Allah ya ce to ba turo mala'ikan ne ba za a iya ba, matsalar in an turo dai gidan jiya za a sake komawa. Yanda Allah ya tsara mala'ika, babu wanda ya isa ya kalle shi a zamansa na mala'ika. In dai ka ga mala'ika a mala'ikan shi, to sai dai ba za ka iya ba da labari ba, ma'ana mutuwa ce. To su kuma so suke ya zo a mala'ikan shi, ba zai gani ba, ba su iya kallon shi ba, mutuwa za su yi. In kuma ya sa ya rikide ya zama mutum, ca za su yi ai mutum ne hima wannan ɗin wanda suke tare da manzon. Kaga ba za a yadda ba, sai sun gan shi a mala'ika ba zai kallu ba. In ya zo a mutum kuma ca za su yi ai wannan ɗin ma shi ma mutum ne, su mala'ika suka ce. To shi yasa hi Allah yake yin yanda yake so, ba yanda su abin halitta suke buƙata ba. Suka ce in kuma ba haka ba, abu na biyu, aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauke masa wata taska minas sama'i, daga wajen sama, yamfi uhu, wacce manzon Allah zai dinga iba yana ci, abun ba zai kare ba, ba sai ya je kasuwa ba, ba sai an wayi gari wata rana a ce ba abin da za a ci a gidan manzon Allah ba.
Wala yahtaju ila almashi fil aswaqi, ko wacce baya buƙatuwa izuwa tafiya izuwa kasuwanni, li dawlabil ma'ash, domin neman abinci. Suka ce in dai da annabi Allah ne, to mu ga irin wannan tare da shi. Au takuna lahu jannatun, ko kuma ya zamanto mataki na uku, in ba haka ba to mu ga yana da wata gona, ya akulu minha au na akulu minha, ya akulu minha, ya dinga ibar 'ya'yan itatuwanta yana ci, yana sayarwa, yana biyan buƙata, ko kuma na akulu minha, mu muna cin 'ya'yan itatuwan wannan gonar wacce shi shi kadai ya mallake ta. Fa yaktafi biha, sai ya wadatu da ita. Wa fi qira'atin na akulu ko bin nuni na hannu, ya zamanto mu ma muna iba daga cikin gonar shi wannan Annabi Muhammadu din muna ci, ta nan za mu iya gane cewa annabi ne shi. Fa yakunu lahu maziyatan alaina biha. To idan muka ga yayi wannan ko an masa wannan, to mun san lallai yana da fifiko na daraja, an daɗa masa daraja a kanmu. Amma yanda muke wahala haka yake wahala, kuma ya ce Allah ne ya turo shi, kai wannan ba za mu yarda da wannan ba. Wa qala zalimuna, kafirai suka ce, lil mu'minina, suke gaya wa mu'minai wanda suka bi manzon Allah, in tattabi'una, ai ma tattabi'una, ba kowa kuke bi ba, illa rajulan mashuran makhdu'an maghluban ala aqlihi, kawai kuna bin mutum ne wanda yake mayaudari, wanda kuma an rinjayar da hankalinsa, ma'ana aljani ya taba shi, duk maganar da yake faɗa ba magana ce ta hankali ba. Wannan shine matakin su na uku. Allah ya ce rabu da su, za mu mayar musu da martani.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ƙala ta'ala, unzur kaifa, duba ka gani, kaifa darabu lakal amthala, yaya suka buga misalce-misalce wanda suke so a gare ka, bil mashhuri, da cewa kai mayaudari ne, wal muhtaju ila ma yunfiqu, da kuma mabukaci zuwa abin da zaka ci, wa ila malakin yaqumu ma'ahu bil amri, ko kuma kasantuwarka tare da kai akwai wani mala'ika wanda duk abin da ka faɗa zai dinga cewa gaskiya ne, haka abin yake. Wannan misalce-misalce guda uku da zuciya ta saƙa musu suka faɗa, farallu bi zalika, sai suka ɓata anil huda, daga barin hanya ta gaskiya. Shaiɗan ne yake saƙa musu wannan saƙe-saƙe ɗin, su kuma sai su yi furici da shi. Shi kuma tunda ya riga ya ɓata, to dama ya yi wa Allah alƙawari cewa tunda ta sanadiyar Annabi Adamu suka samu matsala da Allah, ya ce to in fa kai Adamun ka kai labari, to ‘ya'yanka fa ba za su kai labari ba. Duk sai na yi iya bakin iyawata wajen in ga gaba ɗayansu na halakar da su. Amma da ya duba allo na ƙudura ya ga rubutun da Allah ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayanka waɗanda suke su dama ka riga ka ba su kariya, babu yanda zan yi da su. To shi yake shiga zuciyarsu ya musu wannan tsare-tsaren, sai kuma su yi furici da shi. To haka kuma abin yake ta tafiya har gobe, ba kuma dainawa za a yi ba. Fala yastadi'una sabilan, ba za su shiryu ba, ɗariƙan ilaihi, ba za su tamu tafarki madaidaici wanda za su tsaya a kai ba. An buɗe da tabara, sannan kuma mun samu tabara a cikin tabara ko? Yawwa. Tabaraka ai takasara khairullahi, alkhairun Ubangiji subhanahu wata'ala ya yawaita. Allazi in sha'a, wanda shine ubangijin da in ya so, ja'ala laka khairan min zalika, sai ya saka maka duk abin da waɗancan kafaran suka faɗa, allazi qaluhu, wanda suka faɗa, min alkanzi, daga taska daga sama ɗin, wal bustan, da kuma gona ɗin. Jannatin, sai ya zamanto gona ce, tajri min tahtiha anharu, ainihin wato ƙorami na ruwa suna gudana a ciki, fid duniya, a nan gidan duniya. Li'annahu sha'a, in ya so, an yi udihi iyaha, in kuma ya so ya bar wannan abin ba zai baka shi a nan gidan duniya ba, Sai ya bari sai an je lahira. Nana Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, ta ga irin halin da manzon Allah yake ciki, ta ce, ya Rasulullahi, kai fa annabawa kafi kowa, ka roƙi Ubangijinka mana ya ɗan ba da wani abu wanda za a dinga ci a gidan nan. Sai ya ce, Aisha, ya ce ba wai in aka roƙa ba ne ba za a bayar ba. Ya ce amma karki manta fa, wannan halin da muke ciki na wannan gwagwarmaya ɗin da muke, ba ni ba ne farko. Karki manta akwai ɗan uwana Annabi Nuhu, sai da ya shekara 1000 ba shekara 50, kullum sai an sumar da shi, amma kuma hakan bai ta sa ya bari ba. Sai da ta kai ta kawo, mutanen Annabi Nuhu har hawa ɗakunansu, saman ɗakunansu suke su zauna kawai, daga sun ga ya zo wucewa sai dai ya ji harbi da danko kawai, taw taw taw. Kuma ya shekara 1000 ba shekara 50 yana ta kuma kiransu, kuma kiran da yake musu ba fa za a sa aljannar tasu ba, su zai taimaka. Amma kuma hakan bai sa sun daina cutar da shi ba. Ya ce kin ga sai da ya shekara 1000 ba shekara 50 bai daina kira akan Allah ba. To don haka ni ma sai nake kwaikwayon abin da yake yi, shi sa ni ma ne haƙuri akan wannan cutar da ni da al'ummata suke yi. Ya ce karki manta akwai Annabi Musa. Annabi Musa ɗan uwana ne, irin haƙurin da ya ɗauka akan irin cutar da shi da Fir'auna ya yi, Annabi Musa bai fasa isar da saƙon Allah ba. Ta ce ƙwarai kuwa. Karki manta akwai Annabi Ibrahim, ɗan uwana ne, babana ne, sai da aka hura wuta fa aka saka shi a ciki, dan duk akan wannan kira ɗin, irin kiran da muke yi, duk waɗancan su ma sai suka yi, amma duk ɗaya daga cikinsu ba wanda ya yi raki. Haka kuma suka yi suka gama. Ga Annabi Isa da ya yi haƙuri yana ta gaya wa mutanensa Allah, sai da ta kai ta kawo sun shirya makirci na cewa kawai a kashe shi. An shiga gidansa za a je a kashe shi, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi kuma sai ya canja kamannin Annabi Isa ɗin. Shi ɗaya daga cikin wanda ya shiga gidan Annabi Isa ya ce to zan je zan shiga, idan na same shi a ciki zan kashe shi, in ya fito da gudu ko kuma kuna nan bakin ƙofa sai ku gama da shi. Haka kuma ya shiga gidan, yana zuwa sai Allah ya ce barrafa ahullahu ilai wa ma qataluhu wa ma salabu. Yawwa, barrafa ahullahu ilai, Allah sai ya ɗauke Annabi Isa alaihi salamu ya sama da shi. Sai Allah ya ɗauko fotokofin na fiskar Annabi Isa sai aka sa a fuskar wanda ya shiga gidan Annabi Isa neman shi. Ya duba ya duba bai gan shi ba, zai fito ya gaya musu cewa baya nan, sai suka kama shi da duka. Ca yake ni ne, ni ne, suka ce ai dama kai muke nema. Ai dama shigar da ya ce ai in ya samu Annabi Isa ɗin shi zai gama da shi. In kuma wajen gamawa da shi Annabi Isa ya ce zai ƙoƙarin guduwa, su kuma ga wasu nan a waje he su gama da shi. Kuma sai da ya shiga gidan Allah ya ɗauke Annabi Isa ɗin, shi kuma aka ɗauko fotokofin ɗin Annabi Isa ɗin aka sa masa a fuskar shi. Yana fitowa suka kama shi da duka, ca yake ni ne, ni ne, suka ce dama kai ɗin muke nema ai. Don haka suwa suka daka? Isa suka daka. Shi kuma shi ne da yake gaya musu wai shi ne faɗan uwansu wanda ya shiga neman Annabi Isa. Sai da bayan sun bubbuge shi sun kashe shi, to daga nan kuma sai kuma jayayya ta kai shi sa har gobe Kiristoci kala biyu ne, yawa masu irin wannan aƙida ɗin. Sai suka ga ha, to wai ku dakata, wannan fuskar fuskar Isa ce, amma kuma ƙafar fa ƙafar wane ce? Fuskar ta Isa ce. Wasu suka ce a kai da Allah ku rabu da wannan magana, wannan Isa ne. Wasu suka ce a'a, to mun ji idan wannan Isa ne, to ina wane da ya shiga gidan? Su ma wayancan suka ce to mun ji wannan ɗin wane ne, to ina Isa? Har gobe kuma a haka suke. Wasu su a wajensu za ka ga har wani da baibayi ne a ƙafa wani hoto. Eh, wanda wai aka wai da Allah wannan shine Annabi Isa. Abu ko kyau babu.
Annabawan Allah kwata-kwata ba marasa kyau. Ko mata gidan aljanna daga an yi hotonta, kuma wai an yi mata gidan aljannan kuma ga ta nan kuma ba rigar kirki. To wane ne ma ya je ya gano wannan? Kuma wai yawo ake yi da wannan, so ake wai wani wanda ya rasa abin da zai yi ya shiga wannan addini ɗin. Ai ko da mutum bai da hankali, ba shi da ilimi, to akwai abin da in ka kalla a hankalce za ka ga ma bai dace da kai ba. Baba Gwani yake gaya mana wani babban malami ne, sai wani maharbi yake zuwa wajensa, irin wanda ba musulmi ɗin nan ba, irin maguzawan nan na da. To duk lokacin da ya zo za su yi ta wasa da wannan malamin. Shi ko malamin yana cewa, "Baushe, ka shigo addinin nan nawa, ka bar wannan abin da kake yi, ka zo ka musulunta." To shi kuma akwai wani baturen Ingila, shi ma yana zuwa wajen wannan malamin. A wancan zamanin shi baturen Ingila abin da ake kiransu zaki kawai, zaki. Sai ya ga kullum idan wannan baushen ya zo, wannan malamin zai dinga yi masa ta yin addini. Sai baushen yake cewa, "Kai malam, wannan addinin naku ina, kuma da ba ku san yaya abin yake ba, kuma neman gaskiya fa kuke, har yanzu ba ku sani ba shine gaskiya ko ba shine." Ce a kamar ya ce, "Yi mana, ai kullum in kun tashi sallah ca kuke ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaici. Haka kuma ba ku sani ba kenan, nema kuke yi." To shi kuma wannan baturan sai yake cewa da shi wannan baushen, ya ce, "Baushe," ya ce, "to shi din tunda ba za ka shiga shi addinin malam din ba," ya ce, "ni ka zo ka shiga nawa." Shi ne sai ba magujan ya ce, "Zaki," ya ce, "banni dai a nan ɗin ka in ƙara nutsa." To ai shi addininsa na gargajiya ai ba Allah guda uku ne kawai, iyakacin bautar tsumburbura ne ai ko. To shi da ya ga in ya shiga wani addini ɗin kuma za a ce mai Allah ya ce kawai gwara dai a bar shi a nan ɗin kada ya ƙara nutsa. To da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya so, ya ce duk abin da waɗancan kafirai ɗin suka nema sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan gidan duniya. Wa yaj'al bil jazmi, ana ɗaure a lam'ara ɗin shine wa yaj'al ko kuma a wa yaj'alu laka ko idan ya zamanto ya ja'alu, to ya zamanto isti'nafa, zai zamanto sabuwar magana ce ko shine bin rafa'i. Can gaba za mu je. Laka kusuran ailan, sai ya sa maka gidaje ɗin irin waɗanda suke buƙata. To da Nana Aisha ta faɗa wa manzon Allah wannan, yayi mata wannan lissafi ɗin, amma saboda tsabar san Allah da abin da manzon Allah yake so, shi fa ba caye a kawo ba, caye da muna buƙata ɗin duk abin da muke so misali za a yi. Amma hakan dai da dare yayi dole ya tashi yana wannan kiyamar lailin tashi, sai da Allah ya turo wani dutse wanda ya fi kowane dutse girma a duniya, ya ce ya je wajen manzo Allah idan yana buƙata za a mai da shi kuɗi. Manzo Allah ya dinga iba yana sha'aninsa yana komai, kuma a lahira ba a rage masa komai ba. Shine Malam Muhammad al-Busiri yake cewa warawadathu al-jibalu shumma min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Saboda me? Li'annahu a wane ne a zuhudahu fi hararoratuhu ɗin nan. Yawwa, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana cewa shi manzo alaihi salatu wassalamu ba duniya bace a gaban shi, ba kuma ita yake buƙata ba. Ya ce ya fi son a ce wata rana ya ji yunwa, wata rana ya ci abinci. A rayuwarsa ta shekara 63, Nana Aisha ta ce manzon Allah bai taɓa cin gurasa ko waina ya ci ya ƙoshi ba. Haka aka ƙare rayuwar aka koma. Saboda me? Ya san da za a kawo abin mafa, to koma menene, dole dai sai an mutu an bashi. Ya ce to bai kamata a ce mutum ya dinga kula da abin da yake karewa ba akan kuma abin da baya karewa. Shi kullum aljanna ta Allah daɗinta ƙaruwa yake yi ba baya yake yi ba, ita kuma duniya kullum jin daɗinta baya yake yi. Bal kazzabu.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Bal kazzabu bi sa'a wa tadna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Bal kazzabu bi sa'ati yawmal qiyama. Rabu da su, sun ƙaryata tashin alƙiyama ne, suke cewa wane ne zai taso da su bayan sun mutu sun rididdige. Wa tadna, Allah ya ce mun yi tada ne liman kazzaba bi sa'ati, ga wanda ya ƙaryata tashin alkiyama, sa'iran naran mus'iratan, ko wuta wacce aka kunna ta aka ziga ta, mushtadattan, wacce take tsananin zafi. Mun yi tanadinta ga masu ƙaryata tashin alkiyama. Idan suka je lahira, idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idza ra'atuhum min makanin ba'idin, yayin da wuta ta gano 'yan wuta daga guri mai nisa, ranan ne dukkan wani bawa zai ga wuta a yanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce ta. Ga mala'iku suna riƙe da ita, sarƙoƙi ne kusan guda 70,000. Kowane mala'ika, kowace sarƙa ƙwaya ɗaya wajen mala'ika 1000 ne yake riƙe da ita, amma haka in ta yi yunƙuri take jan waɗannan mala'iku ɗin, tana ja, suna ja, saboda ita ta ga abinci. To kowa a wannan lokacin da mutum yana da zuciya guda 1000 sai ta tsinki. To ai guru ne. Ya ma'ashar jinni wal insi in istada'atum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna.
Haka ne, malam.
Allah zai ce ku mutane da aljanu, idan kun tsula tsiyarku a Kano, ba Lagos kuke guduwa ba? In kun yi a Lagos, ba ƙasa kuke bari ba? In kun yi a Afirka, ba Turai kuke fita ba? Zai ce to yau fanfuzu, duk wanda yake gan akwai wani gudu ya tafi, ba inda za a. Duk inda ka je ɗin ma, kai ma ba za ma ka tafi ba ma, ba za ka tafi ba, ba inda za ka je. To Allah ya ce a wannan lokacin idan kafirai suka ga wuta min makanin ba'idin, daga guri mai nisa, su fa mala'iku sun riƙe ta, amma ja take, ƙara kusanto al'umma take yi, ja suke yi, ƙara kusantowa take yi, tana gunji. Ta a wannan lokacin ne fa mala'ika Jibrilu zai je ya gaya wa manzon Allah, ya ce to ga fa halin fa da al'ummarka take ciki yanzu fa, tsakaninsa da wutar jahannama bai wuce kilomita kaza ba. Manzon Allah zai ce duk al'ummar tawa wuta tsakanin, ya ce ai ta ɓaci. Yana zuwa nan kuma ba wajen Allah zai tunkara ba, ina wutar zai zo ya shiga tsakaninta da ita da al'umma, sai ya tsaya, sai ya ɗauki hannunsa mai albarka, sai ya ce matsa. An ce wajen kilomita dubunnai za ta ja daga wannan taɓawar. To a lokacin ne mu kuma gaba ɗaya mutane kuma mutum kowa zai ajiye zuciya, yadda ka san ƙadangare kyanwa ta kai masa farmaki, Allah ya tsallakar da shi. Ko da a ce daga wannan manzala ba zai ƙara mana komai ba, ai ya kai mu jinjina. Malam, duk fa shauran annabawa suna nan, amma babu kowanne in ka je ka same shi sai ka ga mai masa kirari, kai ne Abul Bashar, kai ne baba, zai ce duk ina jinka. Sai he kuma me ka ga halin da muke ciki, ka taimaka mana, ka je kai wa Allah magana. Zai ce a yau ni ma ta kaina nake. Yau maganan nan da muke muku, ni ma ba wai tana na Hawa a nake matata ba, ba ta su wani sama da ya fi su ake yi ba, a'a, yau kawai ni ma ta kaina nake, nafsi nafsi, saboda Allah ya ce kar in ci bihiya na ci, ban san yaya za mu ƙare ba. Duk fa da an gafarta masa. Haka za a dinga bin waɗannan matakai ɗin har wajen Annabi Isa. Sai an zo wajen Annabi Isa ne, daga nan ne shi Annabi Isa zai ce kun ga ku tsaya kuna wannan kewaye-kewayen a dai wannan farfajiyar a yau, wallahi ba wanda za ku samu wannan abun a wajen, sai dai ku tafi wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To.
To anan ne fa al'umma za ina Annabi Muhammadin zai ce yana guri kaza. To nan fa haka za a runguɗa kuma da masu soyayyar babba, da masu tsaka-tsakiya, da masu ƙarama, kuma gaba ɗaya kuma an runguɗa kuma an tafi. He kuka kuma rabe, ka taimaka mana, ka taimaka mana. Zai ce ai dama ni ku nake jira. E, ba magana ce ta wani bari mu je mu ga ko abin zai yi ba. Kuna muna zuwa zai ce ana laha, dama rana ta ce yau, dama rana ta ce yau. Manzon Allah ya ce to ceto na ranar tashin alkiyama ya ce gaskiya ne. Duk kuma wanda ya karyata ya ce wai ba za a yi ceto ba ko ba zan ceto ba, ya ce to shi ne lam yakun min ahliha, shi ne dai baya daga ciki, amma ba wai ceton za a fasa ba. Ko a nan gidan duniya za ka ga ai mutum yana ceton mutum, mutum yana ceton mutum. To haka wannan darajar ita ce kuma Allah kuma yake narkata a lahira ɗin ma. An yi ta duniya ne don ka gane akwai waccan alfarma ɗin. Akwai get ɗin da za ku je, tsaro ne aka sa wanda an ce duk wanda ya zo wucewa kawai he an buɗa, he ya sauke gilas, an ga ina zahi, daga ina yake, me a bayan motarsa. Amma za ka ga an tara motoci ana cikin ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Za ka ga wani in ya zo kawai zai dinga haka, ya dinga haka, ya dinga haka, ya dinga haka. Yana zuwa ma baƙin gilas zai a ciki, amma za ka ga kawai he dai ka ji an ce ya kyarab. I sara maza a yi, ba fa maganar ya sauke gilas a ga ina, a'a. To da wannan motar da duk abin da ya ɗauko a ciki wanda waɗannan ɗin suke cikin shi fa da ya ɗauko wannan abin ya tafi ya sha. To hi ba ɗan Najeriya ba ne? Wannan fa ba wai wani gwamna ba ne fa, ba komai ba ma. Ta yiwu ma zai zamanto kawai ɗamara ce, shi mai ɗamara ne, ta yiwu ma shi ɗan sanda ne, su masu cikin ɗin sojoji ne, amma wai abokin aiki yana da alfarma. Haka kuma in kai abokin hi ne, kai direba, yana ganin ka kaji yana ai na ganka a guri kaza, na ga kuna ta abin da ya kaji kana ɗan iska, ya baka tsaya ka taimaka mun ba. Anan ya nuna maka da kai da shi akwai bambanci. To da kuma zai tsaya ɗin ya ce ga wani mai mota can mai lamba kaza ɗin nan, eh wannan ya zo ya wuce kawai. Kuma haka za ka ga an zo an ratso, ka zo ka wuce, kai ma ka wuce ɗin baka san meye dalili ba, alfarma abokinka ce. To haka Annabi Muhammadu zai je wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, zai kuma bashi ceton al'umma ɗin, kuma kowa za a bashi ceto bakin gwargwadon iya abin da mutum ya aikata. Ba ca aka yi mutum kar ya tawassali da wai kyakkyawan aikinsa ba. Ka gane babban kyakkyawan aikinka dole shine soyayya ga Annabi Muhammadu. Yadda Allah ya tsara mutum ya yi shi ne kawai dole duk abin da zai yana shakku, yana tunane-tunane. Akwai mutumin da ya zo wajen Sayyidina Ali, ya samu manzon Allah a dabar suna zaune da shi da sahabbai a majalisinsa, sai ya yi sallama gaba ɗaya sai aka amsa. Ya ce ya Rasulallahi, ni yanda Allah yi ni ban taɓa yin sallah raka'a biyu ba ba tare da ina tunanin duniya ba, wai ya sallar nan tawa take? Sahabbai kowa ya shiru. Sayyidina Ali yana buɗe bakinsa ya ce baka da sallah. Ai sallah kana tunanin duniya ba sallah. To masu uwa ne a gindin murhu suka yi magana. Manzo Allah ya ce baban Hassan, yanzu kana ga za a iya samun mutumin da zai raka biyu din bai tunanin duniya ba? Ya ce a ni zan iya. Manzo Allah ya ce to in ku kai raka'a biyun nan ba tare da kayi tunanin duniya ba, riguna na guda biyu da wance da wance zan baka ɗaya daga cikinsu. Sayyidina Ali ya ce na sa aka kawo mun ruwa, na yi alwala, na cika alwala, na tada sallah. Ya ce na yi raka'a guda ba tunanin komai. Sai a ta biyu, ita ma a ta biyun sai da manzon Allah ya bari ya yi zaman tahiya ya ma yi sallama. Sai manzon Allah ya ce baban Hassan, a raka'a ka ta biyu ni me kake cewa ne? A he shi wai a raka'a ta biyun kawai ci yake to wai manzon Allah da ya ce zai bar rigar mai jaje-jajen zai ban komai da. To.
Daga nan sai da na Ali ya ce ka, ya ce ya Rasulullah, na san kuma to fa abin nan ba mai yiwuwa ba ne. Ya ce kawai abin da za ku duk lokacin da kuka yi sallah, ya ce to ku yi min salati. Ta dalilin wannan salatin shine Allah zai karɓi wannan sallar ta. Amma idan ka ɗauki wasiya baka faɗahir a wajen malaman da suka san Allah, wasiya baka faɗahir, mu da bamu san Allah ba, wasu ya baka faɗahir, kahi da fitsari, maniyi, mazi a jikin tufanka ka wanke sannan kai sallah. Su kuma waɗanda suka san Allah suka ce a ai tun da aka ce wasu ya baka faɗahir, ya zamanto tufan naka tun daga farkon ɗinkin har aka gama ya zamanto ba ₦5 ta haram a jiki. Hali yumkin zalika? Zai yiwu haka a wajen mu kuwa? Abu ne mai wahala. To kaga in aka ce iya tufa kawai ba a samu tsarkakakkiya ba, to ina kuma za a je gaban Allah misali a ce za a yi zai karɓi wannan aikin? Inna Allah tabaraka wa ta'ala ɗayyibun ko la yaqbalu illa ɗayyiban. To kaga ba za a karɓi sallar ba kenan. Ba ma wai a shiga cikin sallar ko wasu wasi ko yanda alwallar take ko abin da ya kama da wannan ba. Manzo alaihi salatu wassalamu shine wasiɗa ta komai. Yawa inda mutum yana so ya zauna lafiya, kawai ya zamanto ya riƙe shi riƙe kuma na tabbas, kar ya dinga ganin akwai wata daraja wacce manzo Allah bai kai ta ba, babu ita. Ai da kwata-kwata darajar ma babu ita, sai da aka yi manzo Allah din shi ta zamanto daraja. Ai da ba komai, Allah ne kadai kawai. Yawwa, to sai da yayi manzon Allah sannan shi kuma sai ya zamanto dalili na samar da komai, sallallahu alaihi wasallam. Yayin da 'yan wuta suka ga wuta min makanin ba'idin, daga guri nesa, sami'u laha, za su ji wuta ɗin tagayyuzan galiyanan, za su ji tafarfasa ita wannan wuta ɗin. Kalgarban, yanda ka san ainihin wato maciji idan ya fusata yanda yake huci, haka za su ji wannan wutar tana gunji. Shine idza gala sadrahu min algarbi ko yanda idan mutum ya fusata, in dai ran ya ɓaci, to in ka taɓa ƙirjin mutum kuma za ka ji zuciya tana ƙara bugawa pat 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 pat. To haka su ‘yan wuta idan suka gano wuta ɗin ga ta can daga nesa, hakan ma fa ba sako ta aka yi ba, ba kuma niyyar sakinta ake yi ba, ita ce kawai kamar ƙarfe ne da mayan ƙarfe kawai. Wazafiran sautan shadidan, za su ji muryarta mai tsanani, aw sima'u tagalizi ko kuma su ji yanda take tafarfasa, ru'yatahu, ganin wannan din, wa allamahu, da kuma yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da su cewa wannan wuta ce kuma ita ce ƙarshen su ko kuma ita ce makomarsu. Wa idza ulqu
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Wa idza sami'u wa idza ulqu minha makanan ko yayin da aka jefa su minha daga cikin wuta ɗin makanan guri rayikan rayikan. Shi guri da ake sa 'yan wuta a cikin wuta, ita ba kamar aljanna ba ce. Ita wuta yanda ka san zaman gidan kurkuku haka take. Ita guri ne mai kunci, guri ne matsatse, saɓanin aljanna. Guri ne mai kunci, shine bitta shadidi wata kafifi, rayiƙan ko rayiƙan kawai. Bi an yariƙa alaihi, kowanne za a takure gurin da zai zauna. Guri ne wanda ba za ka zauna ba kuma za ka nemi zama ɗin. Guri ne ba za ka kwanta ba kuma za ka nemi kwanciya ɗin. Duk irin kayan da mutum yake sakawa na nan gidan duniya, to ɗan wuta Allah ya masa tanadin irin waɗannan ɗin kuma a lahira. Yanda yake da gado a nan gidan duniya da katifa, akwai gado ɗin da katifa na wuta, fulo na wuta, riga ta wuta, hula ta wuta, zobe na wuta, komai na ɗan wuta na wuta ne. In ya kwanta ma kwanciyar bala'i ce, in ya tahi ya tsaya ma tsayuwar bala'i ce, in ya yi ihu ba ji za a yi ba. Maliku ne Jin da yayi ba zai maka amfanin komai ba. Shi kwata-kwata dama Allah bai saka masa tausayi ba tun da ya ƙirƙire shi. Ba ruwan shi da wani ihu da kuke yi. Ji zai ma, akwai lokacin da in ya ji 'yan wuta sun yi wannan, sun yi ihun, zai ce a'a, zai ce ƙwarai. Har kun samu bakin magana, wuta bata zugu ba. Ƙwarai kuwa, akwai inda zai sake buɗawa kuma ya sake ziga wannan wutar, ya sake zigawa. To a nan ne kuma zai ji shiru, zai ce yau haba, ai dama dai ka ji ana motsi ai da shaura. Sai ya ji 'yan wuta sun shiru. Babu tausayi shi a sha'aninsa kwata-kwata. Haka kuma Allah ya yi shi. Minha halun makanan, za a gaya musu ko kuma ana kwatanta musu gurin ne rayikan guri ne mai kunci, li'annahu fil asali sifatun lahu, ko domin a asali siffa ne ga gurin, zai zamanto shi dan wuta muqarrani na musaffadida. Ba za a saka su haka ba, sai an sa mari a kafar, sai an sa ankwa a hannun, sai an kawo kuma ita wannan ankwar an rataye wuyan da ƙafafun hallau. Ba fa iya guduwa za su yi ba ko da an bar su haka, amma sai an nuna musu yau ɗin sun ɓata wa masu abin rai. Qad qaranat ko qurinat, an haɗa, ay jumi'at aydiyahum ila a'naqihim, kaji ko hannayen an haɗa su zuwa wuyayensu kamar yadda 'yan farauta suke wuzomo idan sun kama shi. Fil aglali, cikin ankwa da mari, wata shadidu litaksiri da Allah ya ce muqarranina, wai za a yi musu ɗauri ne mai tsanani, ɗauri mai yawa. Da auhu nalika, to a wannan lokacin ne ko a can ne za ka ji suna kiran suburan hilakan hilakan, mun halaka, mun halaka, mun higa uku. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su, amma ala lisanil mala'ikati, bisa harshen mala'iku. La ta da yawma kaja ko? La tad'ul yawma suburan wahidan, Allah zai ce kar ku kira azaba ko halaka guda ɗaya a yau, wad'u suburan kathiran, ku kira azaba da yawa yau. Ba maganan azaba ce guda ɗaya ba, ba kuma maganan wai halaka ce guda ɗaya ba. Ka azabikum, ko kamar wannan azaba ta ku, a'a, ku kira yau azabobi ne za ku haɗu da su, ba kuma ranar fita. To a nan ne kuma Allah zai ce musu:
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا.
Haka.
لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
Ubangiji idan ya ga an saka 'yan wuta ko ya saka 'yan wuta a cikin wuta, ƙul, zai ce a ce da su, a zalikal mazkuru min alwa'idi wa siffatin nari, shin wannan alkawarin da muka yi muku na narkon azaba da kuma siffar wuta da muka gaya muku, khairun, shine alkhairi a gare ku, am jannatul lati wu'idal muttaquna, ko kuma aljannan nan da muka yi wa masu jin tsoron mu tanadinta, wanne ne mafi alkhairi? Mun siffanta muku ga yanda wutar take, ga kuma irin yanda za mu saka ku a ciki a wulaƙance. Shin yanzu wannan wulakancin da azabar shi ne mafi alkhairi a gare ku, ko kuma waccan aljannar da muke lissafa wa cewa duk wanda ya ji tsoron mu ya biyayya a gare mu zai shiga, wanne ne mafi alkhairi a gare ku? Kanat lahum, to ita wutar ɗin ta kasantu fi ilmihi ta'ala, a cikin ilmin Allah dama ya riga ya sani, jaza'an thawaban lahum, ita ce makomasu, ita ce sakamakonsu, wa masiran marji'an, ita ce makomasu. Dama Allah ya riga ya yi su dan wuta ne, don haka nan duk abin da za a gaya musu ba za su ji ba. Lahum fiha, na gare su a cikin wuta ɗin, ma ya sha'una, abin da suka so, kalidina ai halan lazimatan, za su lamunci wannan wuta ɗin ne tutur, babu fita. Kana wa'adahum ma zukira.